Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Cikar Burina na marubuciya Ruƙayya Ibrahim Gawata, matar Abdulrashid Zubair, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Kulu da baƙin ciki da takaici ya gama kashe ta. Ba ta samu bakin kula Huwaila ba sai guntun hawayen da ya gangaro mata. Tana jin takaici a ce an auri 'yarta bayan kwana 4 an ɗaura mata idda, an kuma sake ta. Gaskiya Huwaila ta cika babbar maƙiyarta, duk duniya ba ta da maƙiya irin Huwaila. Don ta mata taban da har abada ba za ta taɓa mantawa ba. Hajjo ɗaki ta wuce ta kwanta rigingine a kan gado, tana kuka mai cin rai. Wayarta ta buɗe ta danna wa Kamila kira. Kamila ta fito raka mijinta zai yi tafiya zuwa Abuja kenan ta ga call ɗin Hajjo. Ta ɗauka cikin farin ciki ta ce, "Amarya, kin sha ƙamshi. Ban labari, na san by now Habibi ya ɓare ki a leda." Hajjo ta fashe da kuka jin maganar Kamila ya kuma tayar mata da hankali. Kamila ta ja ta tsaya ta ce, "Lafiya? Me ya same ki, Hajara?" "Habib ya sake ni bisa umarnin umman shi." "Saki?" Kamila ta tambaya da ƙarfi cikin tashin hankali. "Na shiga uku. Saki? Aure kwana 4? Kina ina yanzu?" "Ina gidanmu." Hajjo ta ba ta amsa har lokacin tana kuka. Kamila ba ta ce mata komai ba ta kashe wayar tare da fashewa da kuka. Ta ce, "Love, Habib ya saki Hajjona." Sanin kusancinta da Hajjo ya sa ya fara rarrashinta tare da kwantar mata da hankali. Ya ce, "Sai ki shirya mu fita tare ki je ki yi counseling ɗinta." Kamila na shiga gidan ta shige uwarɗaki ba tare da ta jira iso ba. Hajjo na ganin ta ta rungume ta ta saka kuka mai tsanani ta ce, "My friend, an raba ni da Habibi. Na shiga uku, ina zan saka raina, ina Habibi ya shiga? Tun da aka tursasa shi ya sake ni ya fita a gidan, ko wayar shi bai ɗauka ba." Kamila ta zaunar da ita ta ce, "Ki yi haƙuri, in har Habib mijinki ne zai dawo. A mayar da auren tunda saki ɗaya ne. Na san bai ki latti ba amma baban shi zai wa tufkar hanci. Ki yi haƙuri don Allah my friend, ki zama mai ɗaukar ƙaddara." Kamila ta wuni a gidan tana ƙara rarrashinta. Da ta tashi tafiya ta ce wa Umma don Allah za su tafi gida na kwana 2 ne ta yi. Ko kwana 2 ne ta yi kafin abin ya lafa. In ya so Habib na zuwa aka daidaita sai ta dawo. Sanin kusancinsu da kuma inda suke ganin Kamila ta zama 'yar gida, suka amince suka tafi tare. Duk inda ake tsammanin za a ga Habib an duba ba a gan shi ba har kwana 3. Hankalin kowa a tashe yake, musamman ma Hajjo da Kulu. A tunanin Kulu, Habib ya ɗaura wa Hajjo idda. Babban baƙin cikinta kenan. Aisha ba ta san da zancen sakin ba sai da aka yi kwana 2 da abin. Hajjo na zaune a ɗakin Kamila suna taɓa hira. Kamila sai ba ta labari masu daɗi take duk don ta ƙoƙarin ganin ta sake ta ɗauki ƙaddarar rayuwa. Hajjo na bin ta ne kawai amma hankalinta ba a wajenta yake ba. Tana dai daurewa ne don kar Kamila ta ga kamar ba ta yi appreciating da effort ɗinta ba. Wayan Aisha ne ya shigo, bugu na farko Hajjo ta ɗauka ta ce, "Sister, good day." Aisha ta ce, "Amarya, shi ne kika share ni don kina tare da Habibinki ko? Na yi fushi, ko ki kira ki ji ya na sauka." Hajjo yaƙe take sai da ta bar ta ta gama zance kafin ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Aisha, Habib ya sake ni, yanzu haka ina gidan Kamila ne." Aisha ta miƙe daga zaunen da take ta ce, "Ban gane ba. Auren da aka yi shi last week ne Habib ya sake ki? Ina son da yake miki?" Hajjo ta ba ta labarin duk abin da ya faru. Hankalinta a tashe ta ce, "Zan nemi off in zo gida insha Allah, wannan ai babban magana ne, mun shiga uku. Wata irin ƙiyayya mama ke ma ummanmu?" Hajjo da take ƙoƙarin danne hawayen da ya cika a idonta don kar Kamila ta gane. Ta buɗe baki a hankali ta ce, "Please, don Allah kar ki zo. Ki yi zamanki ki mayar da hankalinki a kan aikinki da karatunki. In kina yawan neman off za su ga kamar ba ki ba wa aikin muhimmanci ba ne ba. And it is big opportunity. Ba na so ki rasa shi." Huwaila abin duniya ya fara damunta.
Tun da ta bar gidan Malam Audu a gidan ƙanwarta Kande mai zuga ta take zaune. Tun ba a je ko'ina ba, Kande ta fara nuna ta gaji da ita. Har ta fara hantararta da nuna mata maneji fa suke yi a gidan, ga shi kuma mijinta ya ce sai lokacin da Habib ya dawo aka mayar da aurensu kafin ita ma ta koma nata gidan. Kullum a tambaya take ko Habib ya dawo, sai a ce mata ai babu labarin shi. Satin Hajjo 2 a gidan Kamila kafin ta dawo gida, ba da son Kamilan ba. Da daddare babanta ya ce, Hajara, ki yi haƙuri ki ɗauki ƙaddara. Allah ya miki sauyi da mafi alheri a rayuwarki. Allah ya kawo miki wanda ya fi shi. Nan ba da daɗewa ba, haka rayuwa yake. Dama can Allah haka ya ƙaddara, iyakacin zamanku kenan. Kulu ta ce, Malam, abin da ya fi damuna a ce yarinyar nan ta zama bazawara kenan. Da tun kafin ya ɗaura mata idda Huwaila ta sa ya sakar min ‘ya, da ya fiye min wallahi, yanzun ya zan yi? Hajjo ta ce, ban da idda a kaina Umma, kanta a sunkuye. Hamdala Kulu ta yi ta ce, Alhamdulillah, ta kwana gidan sauƙi, har hankalina ya kwanta. Ta Allah ba tata ba, duk a muguntarta ta ɗauka ɗanta ya ɗaura miki idda ne. Da ke Allah ba azzalumin bawa ba ne, sai bai ba shi ikon ɗaura miki ba. Kwantar da hankalinki ki ci gaba da walwalarki, ki manta kin taɓa aure a rayuwa. Habibin banza dama can ƙaddara ne. Amma ina Habibu ina aurenki, wallahi ba sa'an aurenki ba ne. Tun daga ranar Kulu ta kwantar da hankalinta kamar dama can Hajjo ba ta taɓa aure ba. Kullum nasiha take mata har suka koma makaranta. Tun da suka koma sai abin ya mata sauƙi, ko ba komai za ta fita ta shiga jama'a. Ga Kamila da ke matuƙar ƙoƙarin ganin ta kwantar mata da hankali. Kayan sawa Hajjo kawai suka kwaso, sauran kayan yana can kamar yadda mahaifin Hajjo ya ce. Sun zauna da iyayen Habib sun yi shawara a bar kayan don yana dawowa za a mayar da aurensu. Tun ana saka ran Habib zai dawo har aka daina. Ya kai wata 3 har Hajjo sun fara jarabawar first semester. Dole ta cire Habib a ranta don yanzu haushi yake ba ta ma. Me ye amfanin tafiyar da ya yi? Da a ce ya tsaya, ta san dole iyaye su shiga maganar ya dawo da ita ɗakin shi. Don haka ta manta da shi gabaki ɗaya. Aisha sun yi hutu amma babu halin dawowa gida don yanayin aikinta, ga shi tana mugun son aikin. Har an yi permanenting ɗinta ana biyan ta da kyau. Sati guda suka ba ta ta zo gida ta koma, ta ji daɗin yadda Hajjo ta ɗauki ƙaddara. Ta manta da Habib, fatanta Allah ya yi wa yayarta canji da mafi alheri. Habib yana fita tafiya ya yi ta yi, shi kanshi bai san inda ya nufa ba. Tafiya yake yana magana shi kaɗai har ya yi nisa sosai. Wani abokin aikin shi ne ya gan shi sai magana yake mishi, ina hankalin shi ya yi nisa. Ganin haka sai abokin ya fara bin shi da sauri ya kama shi a kafaɗa, a firgice ya juyo, ganin Sirajo ya yi, ya ce, Sirajo, ban gan ka ba wallahi. Sirajo ya ce, Ango ka sha ƙamshi, ina zuwa da safen nan? Habib ya sosa kai ya ce, kai ina ka nufa? Maiduguri za ni. Ana kan min lodi kenan a farar gada. In babu matsala ko in zo mu tafi tare. Habib ya ce da shi, lafiya za ka yi tafiya a satin da aka yi bikinka? Ko akwai matsala ne? Ba komai, kai dai please in bi ka in har babu matsala. Ba matsala, Sirajo ya ba shi amsa. Haka suka kama hanya sai Maiduguri, daga nan suka wuce Sokoto. Aiki suke yi sosai, duk a tunanin shi na mance Hajjo, amma ina abu ya gagara. Sai dai in bai saka kafaɗar shi a ƙasa don bacci ba. Zai ta tuna ta yana tunanin yanzu a wane hali take. Take tausayinta zai kama shi. Ya yi tunanin ba zai koma gida ba, don ba zai iya zama inuwa ɗaya da Hajjo ba a matsayin ma'aurata ba. Ba zai jure ganinta ba tare da ya taɓa jikinta ba. Ya gama sabo da jikinta a zaman kwana 4 da suka yi. Kullum a cikin ƙunci da baƙin ciki yake, sam bai yi tunanin komawa gida ko babansa zai iya mayar da auren ba. Hajjo sun koma makaranta tana ƙoƙarin mance da zancen Habib kwata-kwata. Duk da it is not easy, amma ya zame mata dole, don hakan ne kwanciyar hankalinta. Gani take Habib ba son ta yake ba. Da yana son ta, zama zai yi su yi fighting battle ɗin tare, ba wai ya tafi ya bar ta ba. Dagewa ta yi da karatu fiye da da, ba ta da wani lokacin tunani.
Ko wani abun daban, don da zarar ta zauna ita kaɗai, tunanin Habib ne abin yinta, don haka ta daina zama ita kaɗai. Ta kasance kullum cikin karatu take. Kafin semester ɗin ya ƙare, sai Hajjo ta zama ita ce ke leading a duk department ɗinsu. Dama ita ce ta uku zuwa huɗu, yanzu duk ta bige su. Huwaila abu ya ci tura, zaman gidan Kande ya gagara. Abinci sai dai ta nema da kanta, in Kande ta yi girki, sai ta san mata kaɗan a gefen kwano. Rannan abin ya gagara ta ce, "Yaya, gaskiya ki yi ƙoƙari ki koma gidan mijinki. Dan na gaji, ba zan iya ba wallahi, kin fi kowa sanin mijina. Mu huɗu ne a wajen shi, duk ranar girkin mace kawai yake ba ta kuɗin cefane. Kame-kame muke yi, don haka ki kira shi ki ba shi haƙuri, ki koma ɗakinki." Huwaila ta girgiza kai ta ce, "Haka ne Kande, kin ma yi ƙoƙari, na gode. Zan bi shawararki kamar yadda na bi na farko da kika kai ni kika baro. Yanzu me ye amfanin bin shawararki? Ni ba ɗakin mijina ba, ni ba ɗana ba. Yanzu tsofai-tsofai da ni a ce aurena ya mutu. Tun da can ba a taɓa sakina ba sai yanzu da girmana. Kuma duk shawararki ne, ga shi Habib ya ɓata, duk inda aka san za a gan shi an nema an rasa. Har kina da bakin ce min kin gaji? Na gode, amma ki sani, kin cuce ni, wallahi da na sani na ɗauki ƙaddara in ya so in gasa yarinyar inda har uwarta za ta ji a jikinta, kamar yadda na yi niyya tun farko. Haka kawai kika ban wannan gurguwar shawarar." Ta share hawayen da ya zubo mata. Kande ta riƙe baki ta ce, "Yaya, abin da za ki ce kenan? Yanzu duk ƙoƙarin da na miki ba ki gani ba, har za ki iya buɗe baki ki ce na cuce ki daga shawara? Ke kika nemi shawarata. Ganin irin wulaƙancin da Kulu ke miki ya sa na ce ki yi hakan don ke ma ki rama. Ki ƙunsa mata baƙin ciki ta ji inda kika ji. Halin ɗan adam shi ne kike cewa na cuce ki? Na ji, na gode, laifina ne, don haka ki bar min gidana tun da ba gwaninta nake miki ba." Huwaila ta zaro ido waje ganin 'yar uwarta za ta tona mata asiri. In ta bar gidan, ina take da shi da za ta je? Duk danginsu na can ƙasarsu Nijar, ina ta ga kuɗin motar zuwa Nijar? Sannan ba ta shirya rabuwa da mijinta da 'ya'yanta ba. Don haka ta saukar da kai ta ce, "Abin bai kai nan ba. Allah ya ba ki haƙuri, zan yi yadda kika ce. Ban waya in gwada kiran babansu." Kande ta danna mata harara ta ce, "Ato, da ya fi miki dai. Amma za ki tsaya kina cewa ni na cuce ki daga shawara? Ai ba dole na saka ki ba." Ta miƙa mata wayar. Malam Audu yana sauke lodin da ya shigo da shi daga Lagos. Ya ga sabon lambar na kiran shi. Yana ɗagawa Huwaila ta yi sallama, sarai ya gane muryarta. Bayan ya amsa ya ce, "Waye?" "Ni ce, ba ka gane ni ba?" Ta tambaye shi. "Ke ce wa?" Ya tambaya tare da ƙara ɗaure fuska. "In za ki gaya min ki faɗa don ina da abin yi. Aiki nake yi." "Huwaila ce." Ta ba shi amsa a sanyaye. "Mene ne? Me yasa kika kira ni?" Ya tambaye ta cikin faɗa-faɗa. Ta kwantar da murya ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri. Na yi nadama, insha Allahu ba zan sake ba. Na maka alƙawari." Ya ja tsaki, "Ki ma sake don Allah. Kar ki fasa Huwaila, ba kin yi son ranki ba. Ni ma zan yi son raina. In kin ga kin dawo gidan nan, Habib ya dawo ne ya mayar da matar shi. Don Allah kar ki ƙara kira na, ban da lokacin ɓatawa." Ya kashe wayar. Saroro ta tsaya tana kallon wayar hankalinta a tashe, yau ake yin ta. Ta furta a hankali tare da share zufar hankalinta a tashe. Kande da take tsaye kusa da ita tana jin abin da suka yi duka a waya ta karɓi wayarta ta ce, "Tun da ya ƙi, sai ki yi shawarar abin yi. Kin ga, bari in shiga gidan aikina kafin yarinyar nan mara kunya ta gaya min baƙa." Ta fice zuwa gidan aikinta ba tare da ta tsaya sauraron Huwaila ba. Zama tsakanin Huwaila da ƙanwarta Kande ya ƙi daɗi, sai ta wuni ba ta saka komai a baki ba. Duk ta kuma ramewa ta lalace. Ta koɗe, sai jijiyoyin jikinta ya kuma fitowa. Ba shiri ta fara wankau don samun abin da za ta ci, tun kafin yunwa ya yi ajalinta. Hajjo sun gama exams lafiya, ba ta samu wani matsala ko ɗaya ba. Duk abin da aka tambaye su ta san su, don karatu take ba kaɗan ba. Kamila ma alhamdulillah ba wani matsala. Kasancewar ganin seriousness ɗin ƙawarta ya sa ta yin serious ita ma. Ga nutsuwa da zaman lafiyar da suke samu da mijinta ya sa ta sake mayar da hankali sosai. Sun fito za su tafi gida suka ci karo da Queen da ƙawarta a wajen parking, su ma za su shiga mota. Ba wanda ya kula wani a cikinsu. Su Hajjo sun shiga mota sun bar wajen, ita ma Queen ta bi su a baya.
Ta ce wa ƙawar, zan bi bayan yarinyar nan ne ko zan iya samun wani haske kan Habib. Ƙawar ta ce, Queen, na ɗauka kin manta da gayen nan? Please let go him, me za ki damu kanki a kan shi? Bayan masoyan da kike da su masu tarin yawa. Queen ta watsa wa ƙawarta Ummi kallon banza ta ce, don ba ki san yadda nake son gayen nan ba ne. Wallahi ba zan taɓa manta shi ba. Kullum yana raina, don ba na miki maganar ne kika ɗauka ƙaramin son shi nake yi. Hoton fuskar shi na nan daram a zuciyata kuma ban taɓa son wani kamar yadda nake son shi ba. Kamila ta sauke Hajji a bakin layinsu bayan sun yi sallama ta ja motarta ta yi gaba. Queen suka tsaya a inda aka ajiye Hajjo. Ta ya fito wata yarinya mai sayar da ƙanƙara a wajen ta nuna bayan Hajjo ta ce, kin san matar can? Eh, na san ta, a ƙasan layi take. Me sunanta? Hajara, amma Hajjo ake ce mata. Okay, na gode. Ta miƙa wa yarinyar ₦100 ta yi gaba kasancewar suna da exams da yamma. Queen tana karanta marketing ne tare da su Hajjo suka fara. Amma shekara 4 za ta yi, a shekarar za ta gama, su Hajjo kuma da saura. A cikin mota Ummi ta ce, yanzu me ya amfanin binta da muka yi? Queen ta yi murmushi ta ce, Ummi, kanki baya kawo wuta wallahi. Yanzu ba ki san amfanin binta ba? Na san layinsu kuma na san sunanta. Hakan zai sa in samu information a kanta. Ke dai ki bari kawai za ki ga abin da zan yi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Love becomes an avenue where the lives of decent girls are being ruined. What takes away their real sense whenever they are infatuation?
Duk lokacin da na ganki Nihal, sai na ji wani sabon farin ciki ya mamaye zuciyata. Ke ta daban ne Nihal, kin bambanta da sauran mata na wannan zamanin.
Duk abin da kake tare da shi gani kake kamar ya fi kowa Safras. Kana yawan yabona baka taɓa faɗan aibu.
Wannan yarinya ba kai ba ita, kuma auren nan ba za a yi shi ba daga nan har gaban abada.
Da girman Allah ki haƙuri.
Dausayi Films Productions comes with another full of love story, tragedy, sympathy, and weaknesses. Nihal, Nihal.
Yo Nihal, daga ni har ke baƙin ciki da tashin hankali shine abokin rayuwar mu a yanzu.
Na kasa bacci Safras. Duniya ta min zafi. Me yasa iyayenmu suka kasa fahimtar halin da muke ciki?
Hankali na tashi sosai da na ganta, sai na ji kamar na kamo hannunta mu taho. Sai dai abin da ya bani haushi da na ganta da wani garri suna tafiya.
Ai dama na gaya maka, wallahi ba ta kai take ba, barikin ta kawai ta saka a gaba.
Kiwon mahaifina nake Safras.
Ya hasala sosai Umma, zuciyarsa babu wata alamar sassauci. Shi yanzu ba ɗaukanta a matsayin 'yarsa ta cikinsa, baya ƙaunarta kwata-kwata, ya tsane ta.
Na shiga uku.
Baiwar Allah ce Nihal mai tsarkakiyar zuciya. Baiwar Allah ce Nihal, komai za ta yi da gaskiya. Sanadin kunci na rayuwa ya sanya Nihal a damuwa. Nihal, Nihal.
Kin yi kuskure. Me yasa kika saki jiki da namijin da dadaro?
Ni ba mutumiyar banza ba ce. Kaddara ta ce ta zo a haka, dan haka ki iya bakin ki.
Amma ga wannan kaddarar taki ta miki bazata. Ta rasa inda za ta kawo ki sai bariki?
Bunsirin da kika kasa daurewa shine iba har gidana ya ci min danga ciki.
Wallahi in ban da darajar furfura da na wanka miki mari.
Mutuncin ɗanki kawai zaki iya karewa?
Dr. Allah!
Ya isa. Ki sani da ke ba zaman aure muke yi ba, zaman dadiro muke yi da ke.
Kai dakata ka ji. Ka cika namiji butulu, maci amana, mayaudari, azzalimi.
Kin san ina da kuɗi, zan iya yin komai akan mutuncin ɗana.
Na rantse da girman Allah, ko da sama zai dawo ƙasa, ƙasa ya koma sama, wallahi bai isa ya karɓi Samir ba, domin Samir ba ɗansa ba ne, ɗana ne kuma jinina ne.
An Abba FKD movie, executive producer Nusaiba Muhammad Sani, produced by Abban Dausayi, story, screenplay and directed by the genius director Abdulsalam I Imam.
Kisan kai kake son ka yi?
Da wanne za mu ji?
Nihal, Nihal.